Haruffan Hausa na biyu. To a wannan darasin za mu yi dubi ne akan sanin haruffan Hausa a mataki na biyu. A darasin da ya gabata mun yi dubi ne akan manyan haruffan Hausa. To yanzu kuma za mu yi dubi ne akan manyan haruffan Hausa a haɗe da ƙananan haruffan Hausa, ta yadda duk yadda rubutu ya kama sai ka yi, kuma duk inda ka gansu zaka gane wannan harafin babban ne, wannan ƙaramin ne, amma duk ɗaya ne. Kuma ga su nan na haɗa su, na gwama su a haɗe, kowanne na yi shi a kusa da ɗan uwansa. Wannan shine harafin A, A babba da A ƙarama. Wannan kuma shine harafin ba, ba ga wannan ce babbar ba, wannan ce ƙaramar ba. Kuma kowannen su, don kar mu ɓata lokaci, daga baya zan yi magana akan yadda ake amfani da su, amma yanzu dai so nake ka gane cewa duk inda ka ga wannan, wannan A ce babba, wannan A ce ƙarama. Wannan ba ce babba, wannan ba ce ƙarama. Wannan ɓa babba, wannan ɓa ƙarama. Wannan ca babba, wannan ca ƙarama. Kamar wannan suna cikin wanda da girman kawai ake ragewa, amma wannan su kuma ba iri ɗaya ba ne. Amma wannan duk irin su ɗaya, ɗaya dai kawai ƴar ƙarama ce, ɗaya kuma ƴar wata, ɗaya kuma babba. Wannan da ga babbar ta, ga ƙaramar da. Ga ɗa, ɗa a lura ga a jikinta an mata ƙugiya, babbar ɗa an mata ƙugiya daga can ƙeyarta. Nan kuma ga ƙaramar ɗa an mata ƙugiya ita kuma daga jikin ƙafarta. Wannan e babba da ƙarama. Wannan fa ga babba ga ƙarama. Wannan ga babba, ga ga ƙarama. Wannan ha babba, ga ha ƙarama. Wannan i babba, ga i ƙarama. Wannan ja babba, ja ƙarama. Ka babba, ka ƙarama. Ƙa babba, ƙa ƙarama. La babba, la ƙarama. Ma babba, ma ƙarama. A kalli yadda suke suma nan. Nan na babba, na ƙarama. O babba, o ƙarama. Ra babba, ra ƙarama. Sa babba, sa ƙarama. Ta babba, ta ƙarama. U babba, u ƙarama. W wa, wa, wa babba, wa ƙarama. Ya babba, ya ƙarama. Za babba, za ƙarama. To abinda nake buƙata shine kaima ka samu littafi ka rubuta su kamar yadda na rubuta su a jere. Idan ka rubuta su kamar yadda na rubuta su a jere, sai ka ɗau hoton bidiyo kana nuna min kowacce, kana faɗa min sunanta har ka zo a ƙarshen karatun. Ka nuna min cewa in ka ce wannan a, to na gane ka san da babbar ta da ƙarama kenan. In ka ce wannan ba, na gane babbar ta da ƙarama kake nufi. Wannan ɓa, babbar ta da ƙaramar ta. Amfanin sa shine idan ka zo karɓar saƙo da Hausa ko zaka tura saƙo da Hausa a rubuce, zaka yi amfani da su wurin rubuta wannan saƙon da Hausa ko kuma wurin karanta wannan saƙon da Hausa, ba zaka rikice ba, zaka gane me aka rubuta. Misali, in za a rubuta ɓawo, kaga za a yi amfani da ba, ɓa ɗin nan ne misali, amma bawo za a yi amfani da wannan ba ɗin ne. Misali, in za a rubuta ɗan wake, kaga za a yi amfani da wannan ce ɗa, ɗan wake. Amma in za a yi amfani da dan wake, misali a ce dan wake aka yi wani abu, za a yi amfani da wannan ne da. Misali, in za a yi amfani da, za a ce ƙanina, za a yi amfani da wannan ƙa, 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 ƙanina. Idan aka zo rubuta ƙanina aka rubuta wannan, to gaskiyar zance in aka yi rashin sa'a aka samu wata kalmar da take kamar ka ce ƙanina ko zai zama kanina, kanina kenan, to kuma saƙon bai isa ba.